Idan yan uwa suna bibiye da mu, muna cikin bayani akan waɗannan kwanuka masu daraja, masu alfarma. Duk da mun tayo gangara, insha Allah ta'ala muna bayani ya tike mana lokaci, ya mana halinsa, lokacin da muke bayani akan layya da irin abubuwan da suke ta kunsa na ma'anoni wanda za su gyara mana rayuwarmu ta duniyarmu da lahirarmu. Bayan maganar yanka da cin nama da morewa na rayuwa da jika rai da ba ta abin da take so, to kuma akwai wasu abubuwan da suke ƙarƙashin wannan wanda ya kamata a ce muna amfana da su game da ita wannan harka ta layya da makamantansu ɗin nan. Mu sani cewa duk wanda ya miƙa lamarinsa ga Allah, to Allah wani sai ya ba shi mafita ta inda baya tsammani. Wannan darasi ne mai matuƙar muhimmanci da ya kamata mu koye shi daga ibadar layya. Nabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya miƙa lamarinsa ga Allah. Nabi Ismail ɗansa ya miƙa al'amarinsa ga Allah maɗaukakin sarki. Ƙarshe Allah ya ba su mafita. To mu amfana da wannan darasin lokacin da muka zo za mu yi layya, lokacin da muka je muka sai dabban nan, ta ringa tuno mana wannan abu. Lokacin da muka zo muna yanka ta, ta ringa tuno mana wannan abu. Lokacin da aka zo ana gyara wannan naman na layya, ya ringa tuno mana wannan abin. Matukar muka miƙa lamuran mu ga Allah, to fa Allah sai ya ba mu mafita a dukkan lamuran mu gabaki ɗaya, domin Allah baya tozarta nashi. Haka sannan in kana son ka samu daraja, kana so ka samu ɗaukaka, wallahi ka bi iyayenka, ka bi iyayenka. Babu yadda za a yi wanda yake bin iyayensa, ya yi musu da'a, ya yi musu biyayya, ya wulaƙanta. Wannan ba sunnar Ubangiji bace ba. Babu yadda za a yi wannan dan Allah ya tozarta shi. Annabi Ismail alaihi salatu wasalam babban abin buga misali ne a wannan gaba. Ya bi mahaifinsa, kuma ƙarshe gashi na Allah Maɗaukaki ya ɗaga darajarsa, ya kimanta shi, ya sanya shi cikin manzanni masu kima da daraja. Sannan kuma mu ringa halarto cewar har kullum, kamar da muka faɗa, Allah Maɗaukakin sarki ikhlasi yake buƙata lokacin da muka zo wannan ibadar. Ba girman dabbar ba, ba nau'inta ba, ba namanta ba. Babban abin da yake buƙata shine takwa, jin tsoron Allah. Wannan dabbar mu yanka ta saboda Allah, mu nufi Allah. Kar mu layya saboda me? Saboda makoci na ni ma yana yi, saboda in kecere ni. Kar in yi layya saboda me? In cusa wani bakin ciki. Kar in je in yanka katon abu kaza saboda sai na yi gasa da wani. Abin ya zama wani abu daban kenan. An ɗauke ta daga ibada ta koma kuma harka ta riya da jin kafafa da jin kai da makamantar irin waɗannan abubuwa. Wannan layyar mu sani ibada ce. Ibadan nan kuma ba haka nan kawai zaka je ka yi ta ba, sai ya dace da irin yadda addinin Musulunci ya zo da ita. Haka ya kamata uwa mu ji tsoron Allah a nan gurin, mu ƙoƙarin kauce irin waɗannan abubuwa. Kar mu je mu dinga yin layya kawai saboda ai makoci na wancan karin ya yanka sa, ni ina yanka rago, da haka ni ma yanzu sai na yi duk karmar da buga bugar da zan yi da yaki halal yaki haram da cuta da sauransu, sai na yanka sa saboda ni ma ai makoci na ya ga cewar na kai, ko ƴaƴana ai su ma su ga cewar ba wannan magana. Ka nufi Allah madaukakin sarki da wannan dabbar taka. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Jin tsoron Ubangiji, wa kake nufi da zaka yi wannan zubar da jinin da zaka yi, zaka zubar da shi ne saboda wa? Wannan shi Allah yake nufi, kuma shi ya kamata ka wannan ɗinsa. Nama kuma wannan ka je ka amfana da shi, ka dai tsarfata niyyar ka yi, ka nufi Allah da shi, sannan sai ka je kuma ka amfana da naman nan da makamantansu. Suna akwai wasu abubuwan da ya kamata a ce mu lura da su game da wannan dabba da ake yin layya da ita. Tana da sharuɗanta. Na farko ne kai kasance makauniya ce. Mu ji tsoron Allah, kada mu je mu ringa siyo dabbobin da ya kasance kai in an baka ita ba za ka yi amfani da ita ba, ko an baka ita sai dai ka karɓe ta kawai ba yadda za ka yi. Allah madaukakin sarki tsaftatacce ne, da ka kar ka bashi abu, kar ka kusance shi da wani abun da ya kasance ba mai tsafta ba ne ba. Kar ka kusanci Allah madaukakin da abun da kai in an baka shi baka so. Ba yadda za a yi ga dabbobi lafiyayyu masu idanu biyu suna gani, ka je ka zaɓi wadda take mai ido ɗaya ce ko makauniya. Ba yadda za a yi kai wannan abin. To bai kamata kai abin da baka yarda da shi ba, ba za ka je da kana ji kana gani ba za ka iya yarda da shi ba, ka san shi, ko ka je ka ɗauka ka ce za ka ba wa Allah. Da haka ya kamata mu kiyaye wannan abu. Haka kar ka je ka ɗauko gurguwar abu dabba ka ce za ka yi layya da ita, ba a yi, ba ta cikin, ba ta cika sharaɗin layya ba. Haka wanda ya kasance mara lafiya, dabba da kasance mara lafiya ba a yi, ba a layya da ita ita ma. Ko dabba ya kasance irin hazilan nan ce, ramammiya, ta ƙoshe ne gaba ɗaya, duk ƙirjin ƙasusuwanta ga sana a bayyane, ba wani nama a jikinta gabaki ɗaya. Ko ka ce ai ai ya ce la ilaha luhumu hawla dima, haka ne, amma mai duk da haka kuma ka yi masa abu, illa Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, kuma ka kyautata.
Alaƙarka da Ubangiji so ake ka kyautata ta. Kai a duniya aka zo aka ce maka ga wannan, wani ya ɗauko wannan dabbar ramammiya, duk ta je me ke makashashiya, duk ta duk ƙashi jikinta aka baka, za ga ya ci mutuncinka ne. Za ka bai kimanta ka ba, bai darajta ka ba, bai kamata ya baka irin wannan abin ba. To mu fa yan adam ma fa kenan, walillahi al-mathalul a'la. Balle kuma Ubangiji, ka nufayace shi da niyyar neman kusanci da shi da abin da ya kasance hazil, ramamme, to wulakantacce, mara lafiya, makahon abu wanda ya kasance ba shi da wannan. Kaga duk waɗannan abubuwa ne waɗanda kai a duniya in aka ba za aka maka mu'amala da su ba za ka ji daɗi ba. To bai kamata mu yi wa Allah madaukakin sarki mu'amala da waɗannan ba. Haka waɗannan dai siffofi guda huɗu su ne bayyanannun siffofi da malamai suka wannan ɗinsu. Ba a layya da su: ramammiya, mara lafiya, gurguwa dabbar, ko kuma ya kasance makauniya, ko kuma mai ido ɗaya. Dukkan su waɗannan ba a yi. Dabba lafiyayya ake samu, mai nama, mai garin jiki sosai, wadda take ba ramammiya ba ce ba, mai cikakkiyar lafiya, ingarma mai lafiya sosai, da ita za ka yi domin kusanci kake nema ga Allah Maɗaukakin sarki. Sannan kuma mu sani cewar ana yin layya da rago, ana yi da tinkiya, ana yi da akuya. In ɗaya ne to za a yi shi mutum ɗaya zai yi wannan ɗinsu. Ba laifi misali magidanci kana da kai da matarka da 'ya'yanka, Allah ya hore maka rago ɗaya kake da shi, zaka iya yankawa, ya ishe ka da kai da iyalan gidanka gabaki ɗaya. Tinkiya ce zaka iya yanka, akuya ce haka. Wannan kenan. Amma game da saniya da raƙumi, mutum bakwai za su iya haɗuwa su iya yankawa. Mutum bakwai su haɗu su yanka raƙumi guda ɗaya ko su yanka saniya guda ɗaya, ma'ana zai ishe su su bakwai ɗin nan dukkan su matsayin sun yi layya suke. An gane ko? Amma idan ya kasance rago ne ko tinkiya ko akuya, mutum guda ɗaya na mutum ɗaya ne. Wannan shine abin da tsarin shari'a ta zo da shi. Amma saniya da raƙumi, mutum bakwai za su iya haɗuwa su yanka shi kuma insha Allah ta'ala ya wannan. Wani lokaci ne ake yin yanka? Wannan lokacin yanka yana farawa ne daga yaushe? Daga lokacin da liman ya sauka da kan mimbari, an yi sallar idi, an yi huɗuba, lokacin da aka wanda to ga lokacin ne ake fara yin yanka har zuwa, ma'ana har zuwa lokacin sallar, har zuwa kwana 3 na bayan wannan, na bayan na sallah. Kwana 3 na sallah, duk wannan lokaci ne na yin wannan. Ma'ana daga dai ranar sallah kenan. Duk da akwai wani kauli ma da malamai suke cewa za a tun daga rana daga sallah alfijir, amma dai abinda malamai suka tafi a kansa shine daga bayan lokacin da aka yi sallah tukunna, an shiga ibadar kenan gadan gadan, ana sakkowa daga idi, a lokacin ake fara yin yanka insha Allah ta'ala. Sai kuma wannan din za ka zo ka fuskantar da wannan dabba taka ne alƙibla. Na farko ka wasa wukar, kar ya kasance ka zo ka ji mata ciwo, kai ta dadara mata wuka. Ya kamata fa iza a qataltum fa ahsinul qitlata, idan za ku yanka dabbobi na ni'ima, to ma za su riƙe to ku kyautata yanka sun da za ku yi. Yawwa, bai kamata ka je wukar ka duk ta dakushe ba, kai ta wahalar da ita gurin yankan da sauransu. Ka wasa wukar ka, ka gyara ta, sannan ka ɗaure ta kuma ta yadda ba za ta yi ta buge-buge ba da sauransu. Ka dai yanka ta za ka yi, amma ka kyautata yanka ta da za ka yi ta hanyar ɗaure ta. Duk abin da za ka bi ka sauƙaƙa mata jin zafi da jin raɗaɗi da azabar wannan abin da za ka iya yi kai mata. Yawwa, dabba ce ta ni'ima da Allah ya hore maka, sakharewar Ubangiji ce. So da haka ya baka damar ka yanka ta, in so da kaga sai ka bi irin tsarin da ya kamata a ce ka bi gurin wannan. Sannan ka fuskantar da ita alƙibla. Za ka fuskanci alƙibla, sannan kuma za ka yi ambaci sunan Allah. In ka zo yankan za ka ce bismillahi Allahu akbar. Wannan shine yankan, shine abin da karatun yankan da ake. Bismillah, za ka ambaci sunan Ubangiji, sannan kuma za ka yi kabbara Allahu akbar. Ma'ana Allah maɗaukakin shine mai girma, domin dan shi nake zubar da wannan jinin. So yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata mu wannan kenan. Yana ɗaya daga cikin ladubba na ita yanka ɗin da makamantansu. Za ka iya raba naman nan na layya gida uku. Kashi ɗaya na wanda na shi wanda ya layyan, misali ka ajiye kai kanka da iyali. Kashi ɗaya ka raba wa makota makusanta, misali na makusanta ne. Kashi ɗaya kuma ka nemi talakawa waɗanda ya kasance ba su da ba su samu sun yi ba, ka raba musu.
Wannan ga wanda ya samu dama ya iya raba shi a haka, yana ɗaya daga cikin abin da malamai suke ba da shawara a yi shi a haka. Naman layyan a raba shi uku. Ɗaya ku gida ku ɗauka, ku da kuka yi layya gida, iyali da 'ya'ya su amfani da shi. Ɗaya ko wani yanki na layyar a raba wa mabukata. Ɗaya yanki wannan a nemi 'yan uwa su ma a ba su. So yana ɗaya daga cikin abin da in ya samu a yi shi haka. In ma an yi shi fiye da ukun, so almuhim da ya zama waɗannan ɓangarori ya zama an wannan ɗinsu. Kai ka ci wanda ka ci, kai da iyali a sa farin ciki da wannan, ragowar kuma a nemi kusanci da Allah maɗaukakin sarki ta hanyar 'yan uwa a faranta musu, sannan mabukata su ma a faranta musu. Kowanne mizaninsa, ladansa daban yake a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Sannan kuma ga wanda yake da dama, ana so ranar sallar nan ka kame daga ci. In za ka yi layya to ka yi ƙoƙari ka kame yunwarka, kar ka ci wani abu inda dama kenan, har sai ka ci daga abin da ka yanka na wannan layyar. Ɗan hanji ne, an gama ka zo sallah ka dawo an yanka, to sai a yi sauri a ɗan ɓararraka maka shi. Yar hanta ce, ɗan nama ne za a soya maka da makamantan irin waɗannan abubuwa. Abin da ya iya samuwa daga lokacin nan, wannan an so haka kenan. Wanda kuma ya ga zai wahala, yana da fama da ulcer ko yana jin yunwa ko makamantan irin wannan abubuwa, akwai uzuri da ba zai iya jiran wannan naman sai ya soyu ba tukunna ya fara ci, shikenan zai iya ci. Ko 'ya'ya da mata ba za su iya haƙura ba irin wannan saboda yanayi na aikin nama, za su wahala in ba su ci abinci ba, to shikenan za su iya zuwa su ci abinci. Amma dai abin da ya fi shine an so ga wanda ya yi layyar ya kame, kar ya ci wani abu sai daga wani yanki na abin da ya layya da shi ɗin. A samu nama ko hanta ko tumbi ko kayan ciki, ya gyara masa ya ci a wannan rana da makamantansu. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata wannan. Sannan kuma ga wanda yake so ya layya, hadisi ya inganta, hadisin Imam Muslim, duk wanda yake so ya layya to daga 10n ƙarshe, 10 ta shigo na watan Zulhijja, to ya kame, ya kame, kada ya cire gashi, kada ya aski, kada kuma ya cire farcensa har sai lokacin da ya yi layyarsa. Ranar da ya layya zai iya kira a zo a masa aski ko ya kira a zo a yanke masa farce. Malamai suka ce an yi wannan, Manzo sallam ya faɗi wannan cikin ma'anonin da malamai suka faɗa, cewa kamar yana kwatanta kanshi ne da alhaji. Kamar alhajin da ya shiga cikin harama ba zai taɓa gashinsa ba, ba zai cire farcensa ba har sai lokacin da, ma'ana sai wannan ranar sallah ɗin, ranar 10 ga wata. To don haka sai aka kwatanta shi ma kamar kwatankwacin sa ne, kamar ya shiga wannan ibadar. Saboda akwai shigege ne, akwai kamanceceniya da yawa a wasu ibadojin da ake gudanarwa irin waɗannan kwanuka ɗin. So waɗannan dai su ne kusan a taƙaice abubuwan da ya kamata mu wannan. A shahid, abin da ake so shine mutane mu ringa halatto girma na irin waɗannan ibadojin. Ba wai kawai mujarradin cin naman ba ne ba. A'a, akwai abubuwa da yawa da suke ƙarƙashin irin waɗannan abubuwa na sirrika na addini da ya zo da su, wanda idan muka san sirrukan da suke tattare da waɗannan abubuwa, wallahi rayuwarmu za ta gyaru, rayuwarmu za ta yi kyau. Sai ga ibada ce kake yin ta tana maka tasiri a ranka. Amma rashin sanin waɗannan abubuwan, rashin bibiyar su, rashin tambayar malamai su ga su zaƙulo maka bayanai akan irin waɗannan abubuwan, yana ɗaya daga cikin abin da za ga ana ta yin ibadar amma ba ta mana tasiri. Wanda kuma ya kamata a ce mun kai matakin da muna tasirantuwa da irin ibadojinmu da muke yi, muke aikata su na yau da gobe. Shi ne za su gyara mana halayenmu, su gyara mana zukatanmu, su gyara mana halayenmu, sai kasance rayuwarmu ta yi kyau, ta inganta, mun samu mun more ta, mun amfana da duniyarmu da lahiranmu. Allah mana sarki ya datar da mu, Allah mana sarki ya sa a yi sallah lafiya, a ci naman sallah lafiya. Allah ya hore wa kowa ya samu ya yanka abin dabbobi daga cikin dabbobin ni'ima, a ci da iyali, a ci a sha, a yi farfesu, a yi dambun nama, a ci malku, a bauta wa Ubangiji, a raba wa mabukata su ma, kowa ya zama cikin bushasha, cikin annashuwa da fara'a. Allah mana sarki ya maimaita mana, Allah mana sarki kuma ya datar da mu, ya sa muna cikin mutanen da ya gafartawa, ya 'yanta mu a cikin waɗannan kwanuka masu alfarma. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.